Zainabu, kuma yara ne. Shi a rayuwa duk wanda ya tsaya da shekara ɗaya, to yakan iya hango wani abin da kai ba za ka hange shi ba. Kin ga matsalar gidan nan yanzu? Alamu da yawa sun nuna insha Allah ta kusa zuwa ƙarshe. Dama in ana so a jarraba bagwari ana ce da shi ko nisan jifa. Kin san kan zai faɗo. To kuma a rayuwa dama yanzu komai baka tsoro, to in Allah ya sa wata ran kuma sai ya baka tausayi, haka rayuwa take.
Tabbas haka ne baba. Sabida ni ma tun ina jin tsoron baiwar Allah nan yanzu har ya zan bana jin tsoronta. Ko da tana cikin larurar bana jin tsoronta. A ce baba yanzu kamar wannan in ba matsala aljanu ba ko ta ƙaddara ta mutum ai da ba ta wuce wannan matsayin.
Allah gaskiya ne.
Ya kamata ka tausaya zuciyar da ke son ka. Zuciyar ta ke tsantsar ƙaunar ka, zuciyar da za ta iya mutuwa a kanka. Ina son ka, ina son ka, so na haƙiƙa.
Assalamu alaikum. Ki haƙuri. Na san kina azabtuwa da irin abubuwan da nake miki a cikin gidan nan. Tabbas yau na gane cewa masoyiyata ce ki ta haƙiƙa. Na yarda cewa ko a wani irin yanayi masoyi sunansa masoyi. Yanda kike yabona wato ashe ba wai a gaban idona ba ne kawai, har a bayan idona ma haka ne. A 'yan kwanakin nan na canja, na ga wasu abubuwa na ban mamaki. Na yi mamakin yadda na ji ni nima tunanina ya koma gare ki. Ki haƙuri, ba dodo ba ne ni, ki daina jin tsoro na. Kin ji ko? Kamar yadda yake so na, ni ma ina son ki.
Amma kalli abin da take yi. Ina tausayinta sosai wallahi, kuma ni na daina tsoronta. A kan ta tafi ma ni gwanda mai zaman mu don tafi babu a cikin gidan nan.
Sosai. Kuma kin gani hali fa yanzu fa. Ni ba zan gaya takamaimai ga abu ƙwaya ɗaya wanda ce ni ta mun kai tsaye wanda ni ta kuma ya dame ni ba. Sai dai shi alai kawai da mulki nake tausayawa.
Za mu ci gaba da addu'a baba, Allah ya sa mu fahimci juna mu da shi, ita kuma Allah ya bata lafiya.
To ai sa da kina ma saboda ke mace da mai uwarta ta sake gida ma sosai. Yanzu abin da zaki je ki damu alin. Za mu saboda shi ma san ga inda matsalar take.
To Allah ya taimaka.
Abu ke mai.
Allah ya bata lafiya.
Amin. Shi ne ke jira.
Yawwa.
Ki maro ki maro ki yawa. Ya ba sai. Sai Allah. Ba zai labari. Bari ma dan tashi tunda shi ma ba so yake gan a nan ba. In kuma Allah sa mu a hanya shine ma fa sauƙi da mu.
A'a.
Zainabu Abu.
Ya ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi ƙalau?
Alhamdulillah.
Yaya na kana ta fara'a ne.
Ba na son taɓara, me yake nufi?
A'a, ba matsala ba ne, kawai na yi mamaki ne, na ga yau gaba ɗaya a cikin nishaɗi kake.
Sai fa kina da matsala. To shikenan kuma kawai mutum shikenan ba zai fara ba sai kullum kuma riƙa ci suna ka ce sai ka ce sabon sa.
Ni ba ka nake nufi ba, na gani baka saba yin hakan ba ne.
Ba fa na son taɓara.
Dama wajen ka zan je.
To ki yi me?
Baba ne ya ce in kira masa kai.
Kin gani fa da jaka. Kin san fita zan yi ko? Kin taɓa ganin na fita ban je na gaishe da baba ba? Yar iya.
A'a, ni dai ba laifina ba ne, cewa yana kirawo masa kai.
Oh. Ki na batu. Shi baba sai ya je ta zama a ranar, ni ba na son zaman sa a ranar da ya ce wai vitamin A ki faɗa ko vitamin B.
Oh, rayuwa. Kin ga yaya ya saki fuska da ni yana ta wani. Kenan daman haka yana faruwa, wata ran ka ji daɗi haka kawai ka dinga nishaɗi, ni daban da in ga yayi wannan fara'a ni ko zan iya faɗi.
Na ji kunya.
A'a. Matar yaya? Iko sai Allah. Yau dai ta yi daɗi a cikin gidan nan, na ga alama. Yau ke ma ga ki cikin farin ciki, yanzu muka haɗu da shi, shi ma yana farin ciki. Wai yau me ya faru ne a gidan nan kowa yake murna? Yau dai ta yi daɗi a cikin gidan nan, na ga alama.
To a Aliyu.
Na'am.
Dama dai ina gaya ma cewa abubuwa bisa alamu ana ƙoƙarin zuwa inda ake buƙata insha Allah.
Na'am.
To yanzu dai su 'yan sanda a bincikensu suna yi iya ƙoƙari, kuma yanzu an suka kai gaba sun buƙaci za ta koma wajensu. Za a samu gidan su ajiye ta a ci gaba da bincike har Allah sa kawo ƙarshen inda ake buƙatar zuwa.
To amma baba, su 'yan sandan ne suka buƙaci lalle ta koma can, ko kuma dai kai ne ka ce musu kana son a maida ita, ko kuma ita ce yarinyar da kanta ta gaji da zama nan ɗin take son ta koma can?
Ai na fi kowa farin ciki a gidan nan.
To wani abu aka yi?
Dan yau ya yaba kwalliyata. Yayanki mana.
Kwalliyarki? A ina ya gani?
Daga ɗakin shi nake.
Ɗakinsa kika kuma shiga?
To ni da ɗakin mijina sai an min iyaka?
Yanzu ke kin fi so duk kullum a dinga maimaita abu ɗaya? Ke kin fi son abin da ya faru matar yaya ya sake faruwa? Ke kin manta abin da ya faru ne?
To yau ke ina ruwanki? Ba ki shiga tsakanin miji da mata. Ai tsakanin miji da mata sai Allah. Babu ruwanki.
Ki daina la'akari da walwalarsa ta yau. Don ko ni na sha mamaki, kin san wani abin nasa kamar juya take, wata ran kamar ba ishi, wata ran in ya kulla fuska ko mu tsoronsa muke bare ki, kar ki dinga zira jiki.
A'a, tsarin aikin sai kuma ka kuma kai ma sai nake ka ne ka ai kai ma ka dan ka samu kuma ka dan huta da dan wani matsalolin na kwana biyu kafin dai a ce ko da dai za ta dawo.
A to amma baba, ni ina ganin kaga abun nan gurin 'yan sanda kaga abubuwa ne da yawa, ko ba haka ba? Guri ne mai cunkoson jama'a, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma zai wahala a ce su samu wani guri killatacce da za a iya ajiye mace. Kuma kaga gurin da za a tara mutane masu mabambantan ɗabi'u, wasu ma masu laifi ne. Ita kuma kaga ai ba mai laifi ba ce. In ma dai ana zargin wani abu a tattare da ita, kaga ai ba a tabbatar da shi ba. Kar a je kuma a yanayin da take ciki kuma a je a haɗa ta da miyagu kuma wata matsala ta zo ta biyo baya. Sai ni nake ganin a na tunanin da dai ta ɗan ci gaba da zama a nan ɗin, mu ɗan bi shawarar likitocin da suka ba mu, ina ganin shawarar likitan ita abar bi ce. A ɗan ƙyale ta tukunna mu ga abin da hali yayi, zuwa wani lokaci a ɗan gwada dai yin hoton ko wani abu makamancin wannan. Eh, kuma tunda ni in dai dan ta ni ne, An riga an saba kawai abin har ya zama jiki.
Haka ne.
'Yan matsalolin nata ana sani ta ko da wani abin ya zo sabo za ka ga dai an gama da na baya sai kuma a san yadda za a gyara.
To shi ke.
Ina ganin ba damuwa kawai a ce musu kawai su bata.
To ai din ma ai ban taɓa cewa ga dai wani abu haka da zan ce ma ta ni kaina ba. Kai da ma nake tayawa kawai. To za a bari.
Kawai ba kawai. To na gode.
Da ma ba komai.
To zan fita.
Eh, ba komai.
To yau ke ina ruwanki?
Haka ne. Dama shawara ce, kuma ina so ki ɗauka har yanzu ba zan gaji da baki ba. Dan walwalarsa ta mintuna ko awoyi, kar su dinga baki dama kina shiga ɗakin sa kina wasu abubuwa. Ni abin da ya faru nan ni ma ya zame min darasi, ashe ke biki gan shi a wani abu ba.
In ma kashe ni zai, babu ruwanki, ke da kawai naki ido.
Au kin zaɓi ya kashe kin?
Na zaɓa. A inda na rabu da shi ƙara in mutu.
O ko kashe kin zai kin zaɓa?
To yau ke ina ruwanki?
So gaske ne. To mu je. Ki kuma gyara hakan ya shigo tunda kin nuna.
Ba da lafiya.
To Allah ya amince.
Amin amin.
Assalamu alaikum.
Amin amin. Iko Allah. To sai ta yara Allah amu. Tunda aka fara sama kuma cikin da dai. Alto. Allah kyauta. Amma dai ruwa ba tsamin banza. Allah sa mu dinga alheri.
Gaba ɗaya mamaki ne ke damuna. Kamar wasa? Kamar gaske? Kaga wallahi mamaki nake, maganar nan tana so ta wuce fa.
To ai ba abin mamaki ba ne. Shi lamari na Ubangiji da kike gani fa komai dama Allah ya riga ya shirya shi yana da iyaka. Yanzu ba gashi ta faru ta ƙare an zo ƙarshe ba. Ki kin san abin da ma ya fi damuna? Tunda a maganar nan ta zo a haka. Allah Allah nake yarinyar nan tunda an gano iyayenta kuma an tabbatar ba ta da matsala. A haɗa ta a tattara ta a mai da ita ga iyayenta, ni ma kuma in tattara in je in sami iyayena in zo a yi maganar nan a taƙaice yawan kai kawun nan da nake.
Yanzu tafiya za ta yi?
To dawwama za ta yi a nan?
Sai na ji babu daɗi sabida na saba da ita, ba na so ta tafi.
Ah, to ai akwai mafita. Tunda ba kya son ta tafi, kin ga sai a yi tuwo na mai na. Eh mana, kin ga tunda tana gidan nan naku kin samu shaƙuwa da ita ba kya so ta tafi. Shi yayan naki sai a daidaita ya aure ta a adana ta ta zauna a gidan ko?
Me ka ce?
Shi yayan mana ba sai ya aure ta ba ta zauna a gidan?
A'a, me ka faɗa?
Shi yayan mana ya aure ta.
Yayan nawa ne zai auri mahaukaciya?
Mahaukaciya kuma? Ke fa kika ce ta warke ta samu lafiya kuma an san iyayenta, to me abin ƙi a tare da ita?
To kuma dan ta warke shi kenan masu hauka ai ba sa warkewa sai dai su ji sauƙi. Haka kawai kuma sai ka ɗauko wata magana ka danganta ta da A'a wallahi kar ka bari kuma me haka.
Allah ya baki haƙuri, yanzu mu jingine magana ta a dawo magana ta. Ni dai gaskiya na gaji da bin bangon nan da nake kullum ina raɓa a katanga kamar ƙadangare.
Ka fi so ka faɗo tim da ƙasa ko?
Wani in faɗo tim in ɗauke kicin cakka in adana.
Gashi kuma ina son ɗan gidan nan namu.
Haka ko za ki haƙura ki bar shi. Tunda ba a ciki za ki dawwama ba.
Da dai na so haka ɗin. Amma za mu dinga addu'a insha Allah. Da abin da Allah ya zaɓa mana bayan abu. To yanzu dai shi kenan da abin da ake ciki insha Allah.
Zainabu Abu ba ki da dama.
Eh, yaya na.
Yanzu dai, to ko kira ta zaki in fara wa yayan kamfen.
Wai wa.
Kaga kaka lalata min farin ciki, ba na son kalar wannan rayuwar.
To yaro ya ga kara ya ce na yi culu.
Gaskiya dai alhamdulillah. Zainabu. To yanzu dai ke ci babban suna, sunan ki jaruma. Kin ga dai lamarin yarinyar nan, ke ce kika kawo yarinyar gidan nan. Kuma ga shi yanzu Allah Ubangiji ya yi ikonsa. An zo ƙarshen labari yarinya an dace, ta samu ya samu iyayenta kuma za a mayar ta. Jihadin da kika yi, Allah zai baki lada. Tunda kin ga yanzu irin haƙurin kike da yarinyar nan babu wani mahaluki in dai ba ke ɗin ba zama da wannan yarinyar ai na magani aka ce kuma har aka wannan gaɓar ba ɓata ba, gaskiya ke cika jaruma.
Baba, ba na so iyayenta su zo gidan nan. Na fi so tun da an gano su kafin ma a kai ga sun zo mu mu je mu kai ta. Saboda baba, zuwan iyayenta zai iya canza wannan al'amarin. Ana ga kamar abin ya wuce kuma wata sabuwa ta ɓullo. Ni dai don Allah a taimaka min a ɗauke ta a je mu kai ta kawai.
Ai ki gane yau da gobe fa duk ɗaya ne fa. Ai zuwan su nan gidan ai karamawa ne. Kuma kin ga daga yanzu matuƙar sun zo sun gama mun gan su zama ki fa ya shiga har fa iya ƙarshen rayuwar ma a zama ɗaya kenan.
Baba, ka san inda muke kai magana wani lokacin daban da inda take zuwa, duk da na san tunaninku na manya ya fi namu, amma mutanen yanzu ne baba, ba irin ku ba ne mutanen da. Yanzu zuwansu zai iya kawo wata matsala, shi yasa nake so kawai a maida mu maida ita, ba sai sun zo ba, kuma ba buƙatar sai mun yi zumunci da su, ai mu dan Allah muka yi.
Kina bana sai ka ce wata gawa. To shi ba haka ba. Shin wai da Allah ki tambaye ki. Anya ba kina so ki dawo da bara bana ba ne wai ke kina nan dai har kan magana dai abin ki ke kike so. Ai
Baba, sai dai.
Ana wala zaki shi kiyaye da ba da wato sai ki sai da duk da nan. To Allah mutu bai da kai da kai alama da kawai. Allah ta sa alkhairi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, yau kuma wai me ke shirin faruwa da ni? Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi zikri. A'a, wannan lamari da ban mamaki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu in za mu so mutum mu so shi kaɗan kaɗan, don wataran zai iya zama baƙi, kuma in za ka ƙi mutum ka ƙi shi kaɗan kaɗan zai iya ya zama masoyinka. Abin mamaki, yau ni ne na kamu da soyayyar mahaukaciya, ko da yake idan kowa zai ce mata mahaukaciya, ni bai dace in ce haka ba. Soyayya gaskiya ce. Ta dinga nuna min ƙauna, ina ganin kamar ba komai. Ina ta ganin ta a matsayin mahaukaciya. Yau gashi abin ya dawo gare ni. In yi tunanin ta a tsaye, in yi a zaune, in yi a kwance. Gashi ta fara zuwa min a mafarki. Ko dai aljana ce. Kai, ko da aljana ce, ai dai sona take. Ba komai. Na bar wa Allah zaɓi. Allah ka samu dace. Allah ka samu dace.
Aliyu,
Na'am baba.
wato bisa la'akari da na yi, na ƙare ma kallo sosai, na san cewa a yanzu ka samu nutsuwa ba kamar da ba.
Na'am. Gaskiya ne baba.
To kuma da ma natsuwar ka ne ma ta wuce. To tun da hankali ya kwanta ko in ce ya fara kwanciya, To na yi shawara da zuciyata zan je ƙauye. Kuma Allah ya yau nake son tafi. Kuma burina shine idan na je sai mu tafi tare da ita mahaifiyarka, ita ma ta dawo.
Alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi. Ka san ita Umma ina ta gaya mata ta yi haƙuri ta dawo gidan nan. Ta ƙi. Ita kawai tun abubuwan da suka faru a baya kullum haka take ta gani su ne za su sake faruwa. Kuma wannan lokacin wasu abubuwa ne suka hau kaina. Amma yanzu ka ga ai komai ya riga ya wuce. Tunda ka ga zaman mu a gidan nan dai baba na san ba ka ga wata matsala ba. Ko ba haka ba? Kuma alhamdulillah ka ga idan a baya ma mata gare ni, yanzu ka ga ba mata gare ni ba. Balantana ma har ta yi tunanin ma za a yi mata wani abu. Kuma ma ni yanzu hauka nake zan bari wata ƴa ta sake har ta yi wani abu da zai taɓa mutuncin iyayena? Ka ga ai ba zai yiwu ba. To ina ganin alhamdulillah ba dan wannan ɗan matsalar ma da ita wannan baƙuwar ta zo muke ta fama wannan firitirin ba. Ka ga da duk bayan kwana 2 fa sai na je. In je in lallaso Umma amma dai ta ƙi. To amma yanzu alhamdulillah tunda kai ne kuma kun daidaito ta, to ka ga yanzu shikenan. Sai mu kintsa mu jira dawowarta kuma ya kankama insha Allah.
Haka ne. To ai ka san an ce idan maciji ya sare ka in ka ga tsumma. To amma ko dai wannan ai Allah mutum abin da ya faru baya, ai ɗan adam kullum fatansa in dai ya faru baya, in dai wahala ce, ai ba fatan ta dawo. To insha Allah ba komai. Amin ya Allah.
Mutanen bara.
Ko kuma kai mutanen bara ba? Ai ni kai yaushe rabon da in ganka a cikin ido na.
Ko baki ganni ba dai ai muna waya kina jin halin da nake ciki kuma kin san inda na tafi.
To wai ma tsaya, wannan cakewar da kai ta me?
To banda abinki na shiga gadan-gadan ai gara in jira daga nan in nemi iso ko?
Ai kai ba baƙo ba ne a cikin gidan nan. Kuma daga kallon ka na san gurin abokinka ka zo.
A'a. Kar ki katse min hanzari duka biyu.
Ba zai faru ba. Dole sai dai in gurin abokinka ka zo ka fake da ni ko guri na ka zo ka fake da shi, ni na ma fi ganin gurinsa kawai ka zo.
To ai misali zan iya jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya ko? Kuma ina ta kiran wayar shi ne ma shi shiru na kasa kama shi ban san ya aka yi ba. Ina shigowa kuma da na ga motar shi a nan sai na ɗan samu nutsuwa na san dai yana ciki.
Ai yanzu ya tsiri wani hali. Haka kawai sai mu neme shi a gidan nan mu rasa. Kuma mu fito mu ga motarsa. Fita yake ba mota ba mu san dalili ba.
Ikon Allah. To Allah ya sa dai yana nan ɗin.
To ina ganin baba ai kawai tunda dai dama fita za ka yi, ni ma kuma dama ga shi zan fita. Kawai bari in fasa zuwa can ɗin kawai na fara kai ka in ya so ina da ni uzurina.
Ai ni kar ka damu. Ai abu kuma gidan ba kowa ga yara marasa da su. Kawai dai ka je sha'aninka ka dawo. Nan zuwa yamma gari ya yi sanyi. Ai ba gaggawa nake yi ba. Kuma yanzu ba a wahalar mota. Zan je sai na son tayi haka dawo. Kuma ka san ita Zainabu za ta je aiki fa. Ka ga zama na ma ya zama ma dole har sai ta dawo. Kuma ka san yanzu dama ita wannan yarinya da take cikin wannan lamarin. Bincike yanzu har 'yan sanda sun ce da suna kan bincike. Ka ga aka samu kuma aka samu wani akasi Allah zai kiyaye. Ka ga sai mu ce tufka ta koma baya ko in ce ta warware. To gudun hakan ina gidan insha Allah har sai ta yi ta dawo ko kuma in kai ka dawo ɗayan cikin ku duk wanda ya dawo ka ga dai gidan ya zama dai ba damuwa akwai security. Ba komai insha Allah.
Masha Allah. To Allah ya sa mu dace.
Saboda mun yi magana da shi za mu je akwai wani mutumi na likita ne ƙwararre. Ya ƙware wajen sanin abin da ya shafi ɓangaren ƙwaƙwalwa. Za mu je da shi akan maganar wannan baiwar Allah.
Eh, to gaskiya na ji daɗi sosai, ni ma abin ya mun biyu kamar irin nakan. Na ji daɗin ganin ka kuma na ji daɗin labarin likitan ƙwaƙwalwan, Allah ya sa a dace. Ina tausayin ta sosai wallahi.
To ke ma yanzu kin ga kin haɗa biyun kenan ko?
Sai mata yi wannan.
Baba, ina ganin na yi mantuwa.
To.
Bari in ɗauko ban ɗauko.
Bale.
Eh, to shikenan, sai dai na dawo ɗin kawai.
To, bale.
To shikenan. Shikenan.
To bari in kira shi, dama ai na san gunsa ka zo, gashi nan ka faɗa da kanka.
Ka za ki ci? Zan miki takakkiya naki na musamman.
A'a, yaya? Ka sauko?
Ina san.
Yau to gara da ka sauko. Dama Usama ne ya zo muna tare muke ta zancen ka da shi. Yana so za ku yi magana, ya ce ya ga motar ka, nake ce masa yanzu kana iya fita ma ba mota, sai ya ce in duba in kana nan wai in kirawo masa kai.
Eh, dama ciki zan shiga gurin ki za mu ɓangaren ku na san zan yi magana. Ya na kama ƙofa na ji ta a ƙarƙare. Me ya faru?
Ni na rufe.
To me yasa zaki rufe? Kawai saboda zaki je zance? Saboda kawai saurayi ya zo gurin ki sai ki rufe ƙofa?
Yaya, ka san matsalar da ake samu da wannan baiwar Allah fa. Shi yasa na zaɓi in rufe ta saboda neman mafita. Yanzu idan na tafi gurinsa ta haura sama gurinka nan ma ka zo ka
Tana ciki ki rufe ta sai ka cikin kin aje dabba? Me haka? Ke zo nan da Allah. Zo zo nan, zo mai magana. Zo biyo. Zainabu, ka shaidi zan miki. Wannan tsarin da kika ɗauka bai min ba. Ban ji kuma daɗin abin da kika yi ba. Wannan wani irin al'amari ne? Barayi ne a gidan da za a dinga kulle ƙofa? Ni ba na son haka. Shi ɗan adam yana da kima, yana da daraja. Bai kamata a ce a dinga yi wa mutum, a dinga treating ɗinsa kamar wani dabba ba. Ha, ta yaya za ki dinga irin haka tsakani da Allah?
Yaya, duk wannan abin da nake fa domin ka nake yi. Sabida kai nake yi, sabida ka ga haka abubuwa suka yi ta faruwa, ta hauro sama ta suma ta yi wani abu. Shi yasa in zan fita sai in rufe ta sabida ba ta da halin fita, ka ga a gurinka kuma ban yi laifi ba. Ni ba na so ne ta shiga ɗakin ka sabida ka san hankalinta gaba ɗaya a ɗakin ka yake. Yanzu tana fitowa ni ina can a waje, shi kuma sai ta hauro saman nan cikin ɗakin ka ta zo, kuma ban san abin da zai faru ba, shi yasa na rufe. Amma a haka ɗin ma ban tsira ba.
To ina ruwanki? Ɗakin ki ta shiga ko ɗakina? Kuma yanzu gani kike ta shiga ɗakin? Ai bai kamata ba.
Amma fa ka san kowane tashin hankali ake samu akan dalilin shigan ta ɗaki ne. Koyaushe magana iri ɗaya, shi yasa nake ƙoƙarin kiyayewa.
Ka tsaya kuma daga nan? Za su kwata kenan.
Ina kwana? Lafiya ƙalau.
Yau kuma malam sama kuma ka makale daga can ka tsaya. Eh?
Mutumin nake ɗan jira.
Eh, ai yana nan. Yanzu na kaga da tare mai fa muka sako daga kafa bene, ina jin mantuwa sai ce zai kuma ɗauko na abu. Sai kuma sama.
Eh, ai da na ma yi wa Zainab magana, na ce ta faɗa masa na ƙaraso.
To, ƙwarai ko shi kenan kuwa.
Da yake dama mun yi da shi, akwai wani likita mutumi na irin masani ne akan abin da ya shafi al'amuran ƙwaƙwalwa da dai ɗabi'a ta ɗan adam.
Na'am. To.
To mun yi da shi za mu je akan matsalar dai ita wannan yarinyar da ake ta fama. Don dai a sanya za a ƙara shawo kan al'amuran.
Ba ko wannan. To madalla. Malam sama dama na ai shi fa lamarin wannan matar ko sai fa ta yi tsaye. Kuma wannan abin da kake gani sai kowa sa hannu, ba aiki ne mace ɗaya ba. Kuma jihadi ne. Aka ce ɗan adam ya shiga wata uba, to ka taimaka ya sa mai sai ya zama shi ma ya samu kansa. Ya ka taimake shi, ka yi jihadi.
Allah ya datar da mu.
Duka magana da ke da ni da na san duk an sami irin waɗannan matsalolin. Hausa na cewa baƙo ba a san halinka ba. Lokacin da ta zo gidan nan baka san wace ce ita ba. Don haka dole akwai ɗar da taka tsantsan. Amma bisa shawarwari na iyaye da abokanai da jami'an tsaro da likitoci duk sun tabbatar da cewar babu wani gagarumin tashin hankali dangane da ita wannan yarinya. Kuma abin da take yi ba wai hauka ba ne. Alamu sun nuna cewa akwai wani abu dai da yake tsakankani. Kuma na ji na gamsu da cewar ya kamata ni ma na ba da gudunmawa a matsayina na musulmi a kula da yarinyar nan a bata abin da ya kamata. Amma tsakani da Allah yanzu ta farka daga bacci, kaddara bacci take yi, ta zo ta tarar kin garkame ta a cikin ɗaki, ya yake tsammanin al'amarin zai kasance? Kin ga abin ba zai daɗi ba. Saboda haka ba shi da fa'ida ka kuntata ɗan adam wanda ya zo ƙarƙashin ka ya zo ya muri wani abu, ya kamata ka ba shi dama ya sake ya samu shi ma sarari. Misali bar Allah nan hikima ce ta Allah ta kaɗo ta ta kata cikin gidan nan. Yau ga ta tana cikin gidan tana rayuwa da daɗi ba daɗi, yau kwana nawa muna tare da yarinyar nan, an riga an saba da ita. Ba abin da ba a gaya min ba, da haka na sake. Ina addu'a kafin kwanta bacci. Ina tashi daga bacci ina yin addu'a. Ina da yaƙini babu wani abu da zai kawo mana matsala. Da haka ni ban ji daɗi ba. Kin sa na ji ina ta murɗa murɗa kamar abin nan. Abin da ya sa mace ga ina ɗan murɗa ƙofar a hankali da sauransu. Ban san a ce misali ka yi murɗa ƙofa ta yi ƙara baka san halin da mutum yake ciki ba. In na buɗe dama zan yi sallama da jami'a ake ciki. Kuma kawai sai in ji abu a garkame ba na so. A dinga buɗe ƙofa.
Yanzu kenan ka amince ko ina in bar shi a buɗe kuma duk inda ta shiga ba za a ga laifina ba.
Buɗe ta. Ko ni yanzu da kika gani ai na daina kullewa. Yanzu ba gashi ba ko murɗa muka yi muka shigo. Na daina rufe ƙofa a cikin gidan nan. Muna nan saboda haka in kika ga an rufe ƙofa gaba ki to sai dai idan dukan mu ba kowa a cikin gida. Amma a bar kowa ya saka ta ya wala.
Wani yarinya sa shi matsala wallahi. Har tausaya mata nake yi. Kansa da mata san me take yi ai da daɗi. Ita ba sani ba. To ka gani nan kullum na fito nan Malam Usama ba abin da ke damuna. Kaga hatsin nan ani ya mun daidai sai in zo in samu ƴan mintuna kaɗan ina ɗan jujjuya nan haka sai in ciro nan haka nan nake kewa. Wallahi jikin na yi to ai mu jikin irin wannan mu ba kaga bana gudu ba ko gudu ne mai nisa ba amma da iya tana ɗan ta haska ni ta daga sa haka sai ɗan jiya kuma ya ishe ni haka.
Lallai. Eh gaskiya duk da hakan dai dama abu ne mai kyau. Likitoci suna bayani yana da kyau a ce ɗan adam aƙalla yana ɗan shan hantsin amma kar ya wuce kamar na minti 30.
Na'am. To
Saboda in yayi yawa kuma musamman ka ga rana yanzu yadda ta take kuma zai iya illata jiki.
eh haka ne. To haka ne.
Yawwa sai a ɗan rinƙa ɗan kiyayewa.
Eh to ai ka gani to aka to ni kawai dai ai ka san ni ba da wata ka'ida amma na fito kawai dan huta din kawai haka nan ba sai ke dan tattaka haka nan zuwa can dai ko su biyu ko su uku shikenan kawai.
Eh shi ne. Gaskiya ne. Eh jikin ne.
Mu ma ai lokacin ma ai na kai ma lokacin da ma ka da ma ka da ma huta haka na kan tattaka sai kada zai
Gaskiya ne. Yawwa eh ɗan motsin yana da amfani ba.
eh ya
Allah ya ƙara.
wasa nake
To saboda haka ki bari a ga abin da hali yayi. Akwai addu'o'i da komai zai iya faruwa. Me amfanin babban gida? In ka ji nan bai maka ba, ka fita daga nan ka tsallaka can. Yarinyar nan kwanan mu nawa da ita a gidan nan. Wani abu ya taɓa yi da ba a ji daɗinsa ba, sai ita da aka muna nawa. Fata na ma Allah subhanahu wataala ya yafe min ma irin abubuwan da na bisa kuskure da na riƙa yi mata na ƙuntatawa.
Ka yi haƙuri.
Yawwa, don haka ni ban ji daɗi ba. Magana ta gaskiya a kiyaye, a buɗe ta. Yawwa.
Gaskiya baba kai ɗin na daban ne.
Allah mun tuba mu. Shi kenan kuwa.
Gaskiya baba kai ɗin na daban ne.
Ai yanzu ba zan fara gobe.
Allah sarki.
Ai Malam Usama tun daga ƙuruciya mutum ya kamata motsa jiki muhimmancinsa haka girma kana yi.
Eh, eh,
Yanzu kaga inda ba na yi din ya zama ina ka yanzu da matsala fa.
gaskiya.
Haka nake yi ko ban yi gobe sai in Goje kuma sai in huta bina. Insha Allah kuma gajiya ba zai gajiya wani ciwon ma wallahi ka guje masa.
Gaskiya ne.
A
Ai wato gaskiya baba kai ɗin na daban ne. Shi yasa ga shi nan lafiyar ku an dai girma amma jikin har yanzu masha Allah.
a haka ne yake.
Kuma yanzu kuna fuskanci ma gaba ɗaya gidan kwana biyu da alama dai an ɗan samu nutsuwa an samu aminci na ga komai ya canza.
Eh a gidan ba?
Eh na gani alhamdulillah.
Ai Malam Usama da ma a ce ka gani wani abin ya ka gani da idonka ko kuma ka ji ba kai ɗin ga maka ba da kai da kanka za ka yarda ka za ka ba da shi da shi komai ya zama a gidan nan.
Masha Allah.
Yanzu mutumin wallahi in ga suna hira da ƴar uwarsa kai ka shi gidan ma gaba gida ba ma ta wata matsala ba. Tabbata cewa kawai ya samu nutsuwa. Wallahi kuma ka san in ya nutsu ni ma haka.
Masha Allah.
Irin sai ɓaci ni ma na ya ɓaci.
Gaskiya ne.
Ake bai sa yanzu wallahi. Alhamdulillah ka ya samu nutsuwa.
Masha Allah.
Ƙwarai ƙwarai.
Ai haka ake fata.
Madalla.
Allah ya ƙaro aminci. Gashi ma dai ban sanya aka yi ba.
A'a, ina jin ka san shi bai da matsala yanzu za ka gan shi.
Har yanzu bai fito ba.
Ai in dai lokaci ne ina da agogo wala ko bai ɗauko abu ba fitowa zai yi. In dai lokaci ne bai da matsala.
Allah sarki, ai yana kimanta lokaci.
Wallahi ai shi baya son a to ai dan adam ai in dai ka tsare shi ai alƙawari kenan fa.
Allah sarki. Eh. Gaskiya ne.
Shi ne alƙawari in dai ka san kana da wani lokaci da aka baka to kai ƙoƙari ka cika shi ka yi a daidai lokacin.
Na ji haushi gaskiya. In kin fito ki rufe tunda na gaya miki ni na daina rufe ƙofa ta. Yawwa.
A'a. To me ya sauya wannan abun lokaci ɗaya? Yanda yake gaba da ita yana cewa in kore ta yau kuma.
Au, kaga ɗan halak.
Eh. To ikon Allah.
Muna magana sai
Ikon Allah ya dama ga magana ne.
Na fito.
Me yake faruwa ne haka?
Kana da matsala.
Ka shiga kai bulun buƙui abinka.
Ba wani ruwanka da bulun buƙina. Osama ba fa guri na ka zo ba.
Ai tafiyar na gaya ma bici.
Zainabu.
Na'am baba.
Na gano ka. Za ka ce guri na ka zo? Na san dai mun yi magana da kai za ka zo za mu je gurin likita. Amma tun da ka zo kana gurin nan a makalkale tsakani fa da Allah. Ka ga dai kana da lambar wayata. Sannan gidan nan ba baƙonka ba ne. Idan ka zo kai tsaye sama kake hawa in ka gaishe da baba. Amma kana so ka ce da ni zuwanka kenan yanzu da na ganka? Na fa ji labari tun da ka zo. Sannan ka riƙa min magana wani guri na ka zo ko ai kai dai kawai taka ta kawo ka. Saboda tana nan ka zo zance shi sa dama kake ta ce min sai ka zo in banda haka kai ce da ni mana mu haɗu kawai mu tafi gurin likitan kai tsaye. Yanzu dai to ya za a yi?
Baba, duk ƙoƙarin da nake yi akan na ga na yi ƙoƙarin faranta wa ya Ali game da baƙuwan nan baya gani. Ni kuma ina ƙoƙari ne saboda la'akarin dalili na ta zo gidan nan. Amma ko da yaushe ni baya ganin ƙoƙarina, yanzu ma baka ga faɗan da ya dinga min ba.
To wai yanzu kuma me kike ne akan me kike faɗan nan yanzu?
Wai sabida na rufe ta Usama ya zo zan fita. Wai don me yasa na rufe ta ita ba dabba ba in dinga rufe ta? Ni kuma gani na in na buɗe nan kai tsaye gunsa take zuwa, sannan duk sanda ta zo ni yake yi wa faɗa. Shi yasa dama na rufe ta. Yanzu ya zo ya kama min faɗa yana cewa daga yau bai yarda in sake rufe gidan nan ba, ko ina a bar shi a buɗe ta je duk inda take so.
To haka ne Zainabu, ina yaban halinki ko bayan idonki kina da haƙuri. Ki ƙara haƙuri akan haƙuri. Kin ga inda ma kina da hankali sosai in kika nutsu. Gidan nan fa yanzu gabaki ɗaya an fa samu canji. Abin da yake faruwa a can baya da yanzu akwai bambanci Zainabu. Yadda ya gaya miki nan ke dai ki biyayya kin ga ke ce ƙarama. Ki yi biyayya yanzu ko ina ki rinƙa barin shi a buɗe babu ba ki da laifi. Tun da ya nema haka da ya nema Zainabu. Da bakinsa fa ya gaya miki haka. Mutumin da da yake faɗa kan yadda ma aka yi ma aka bata ƙofa ta gaishe yau kuma ya ce ko ina ma a bari a buɗe. Ke me dame ki? Ba ruwanki. Ki shiga da biyayya kawai. Ki yi haƙuri.
Duk da dai dole so kake sai ka gano ni. Za ka ɗan aran mintuna zan ɗan ganta sai mu ƙarƙare wancan batun.
Ka ji dai zance na ya fito. Ita ku to abin da za a yi ina ganin dama ni ma ina da ɗan uzuri da nake son zan aiwatar. So kuma tun da kai ga wannan ba wa na son bar gidan haka ba kowa saboda a ɗan ƙara samun kulawa. Akwai batu da za mu tattauna kafin mu je can. Kuma ba yanzu ne dama Lokacin zuwa gurin shi likita ɗin ba. So in ka gama kawai ka same ni ko a ofis sai mu wuce.
Ba matsala. To shikenan.
Sai ka fito.
Eh, sai na fito. Taɓa.
Shikenan, zan ci gaba da yi kamar yadda ka faɗa.
Yau, ke biyayya. Da su.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.